من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda aka saba, yau ranar Litinin Sheikh Nasir Yusuf Khidir ke gabatar da karatu na fikihu a cikin littafin Sharh Risala na Samar Dani, wanda Allah subhanahu ta'ala ya azarta mu da wannan bawan Allah. Ba ƙaramin ajiya ba ne, ba sun ya dogon ba yanayin da ke gabatar da karatu da yake fike karatu a cikin littafin nan, kun san ba ƙaramin ajiya ba ne. To, Allah ya sa yau kuma yana tare da manyan bakinmu da Sheikh Abdul Nasir Unguwan Mai Kawo, Abdul Basir afwan, da kuma ɗayan malamin namu wanda insha Allah ba aiki na ba ma gabatar da sunan su ba, shi malam zan gabatar ya ɗaya nashi jawabinsa ne ya gabatar mana da su malamai domin su gabatar mana da karatu. Muna fatan Malam Nasiru Yusuf Khidir, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya, kuma Allah ya ƙara maka sadadi akan ayyuka na alkhairi da kake da kuma faɗi tashi da ake ganin cewa an raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da'awa ta sunna tashi kowane sako da lungu, musamman a nan inda kake, nan ne mahaifarka cikin garin Kaduna da kuma cikin ƙasa baki ɗaya. Akan Allah muna muku barka da zuwa. Zan ba malamin namu ya gabatar da ku insha Allah. Akan Allah bismillah. Allah ya haƙuri, dan so tunda muhadara da mai baki a ya haƙuri Allah za a dan motso da Allah wanda suke kusa da Allah, in dai da hali a dan motso a yi da'ira domin ya zama to an samu full concentration akan abin da za a yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko kafin in ce komai, ina yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga wannan baiwa da dama da ya bamu. Wato wata waƙi'a ce ta faru, kuma a ƙarshe abin sai ya zame mana alheri. Tun da safe da na waye gari akwai waɗansu hidindimu da rikita-rikita, ba ma dai tun da safe ba, ina jin tun ranar Alhamis da ta gabata. So ban samu sukuni ba har zuwa yau. Ɗazu ina gida muke magana da mahaifina akan karatun yau, nake cewa amma ina kyautata tsammanin da ƙyar yau za mu samu damar gabatar da karatu. To me yasa gani ina gari sannan kuma ba za a iya samun damar gabatar da karatu ba, kuma ba wai ban da lokacin da zan zo karatun ba ne? Wannan yana da tarihi. Wata rana mun tafi da ni da wani aboki na wajen Malam Ahmad Algarkawi. Sai aka ce mana yana a lokacin yana wani masallaci kafin ya koma Kinkinau a nan Tudun Wada. Da muka je muna son mu gan shi, aka ce to ai ya riga ya shiga karatu. Amma dai a ƙarshe aka yi mana iso, muka je wani ɗan ɗaki liman da yake zaune yana karatu a wurin. Sai muka same shi da jerin littattafai haka, yana ta ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya, yana nazari yana dubawa, yana nazari yana dubawa. To sirrin wannan karatun nashi shine duk littafin da malam yake karantarwa, tun daga kan Ishimawi, Ahalari, Izziya, Risala zuwa duk wani littafi da za a zo a sa a gaban sa ya karanta, to akwai lokacin da ya ware yake nazarin littattafan gaba ɗaya. Kullum sai ya duba ya yi nazari kafin ya zo ya karanta. To sai ne mamaki, saboda akwai littafin da in malam na kawo shi, in haddacewa ne ya haddace, amma in yana da darasin shi zai yi, To sai ya zauna ya duba. Da nake tambayar dalili, sai aka ce wannan wani darasi ne da babanmu malaminsa ya ba su, Malam Bakar Mahmud Gumi. Ɗaya daga cikin malamai ya sanya littafin Ishimawu yana karatu wajen Malam Bakar Gumi. Ana cikin karatun da aka zo inda za a tsaya, sai malam ya ce to a tsaya nan. Sai shi ɗalibin ya ce a malam na gane wani, a ci gaba. Sai Malam Bakar Gumi ya ce iya nan ne nazari.
Allah.
Ishimawi. Malam Bakar Gumi ya ce iya nan ne nazari. Me yake nuna maka? Me da kai ga sanin abin, in zai karantar kuma sai ya zauna ya duba ya nazari. In bai samu nazarin ba sai ya ce to iya nan ne nazari. To sai na ga wannan al'ada ce da ɗabi'a ta ɗaliban ilimi da malamansu. Haka ina sauraron Malam Jafar Mahmud Adam. Ya zo zai gabatar da darasi, sai ce to an yi tafiya, an je kaza, an je kaza, da dai kamar ba za a yi darasin ba, amma dai sai yanke shawara ya zo, amma ba wannan darasin zai yi ba, sai dai ya lacca. Me yasa? Saboda bai samu lokaci da sukunin da ya yi nazarin wannan karatun. Don ka ji bayanin da Malam Jafar ya yi akan nazarin karatu kafin ka karanta da shi, to wannan ba ƙaramin hannun jari ba ne ga ɗaliban ilimi. Shi yasa tun da na ga irin kwaranniyar da na shiga ban iya samun lokacin da zan duba me zan karantar da ku ba, sai na zaɓi kada in yi karatun, ya fi zama. Ko fahimta? Da haka muna tare da su malam, sai na kira Malam Abdulrahman. Kuma a sanda na kira shi, ni ma shigo wasu malam ɗin yanzu suka shigo. Kamar yadda kuka sani, daga Katsina suke, sun taso daga ta'aziyar Malam Habibu Yahaya Kaura, suka wuto nan Kaduna, gobe kuma za su wuce Abuja wajen wani taro. Da aka suka yada zango, suka kira ni, sai mu zo muka haɗu da su. To kafin ni in haɗu da su, na riga na yanke shawarar zan sanar da Malam Abdulrahman cewa ba za mu samu damar karatun nan ba, saboda ni ma gobe za mu yi tafiya tare da su. To ganin muna tare da su, da na kira Malam Abdulrahman na ce ga su Malam Abdulbasir, ga su wani. Malam Abdulrahman na tunanin Allah ya sa dai karkace ba za a yi karatu wani ce to tun kafin magana abin da zai faru kenan, sai a sanya za a riƙe majalisin. Ka gaisa da malamai tun daga su, sai mu ga a girmama bako, maimakon majalisin ya zama fara, tunda Allah ya azurta mu da su, bari su zo su riƙe mana majalisin kuma su amfanar da mu da abin da zai amfane mu, kuma su ba zai cutar da su ba. Shi yasa sai ni ke cewa wannan abun da karatun ne ba za a samu damar yi ba ga baki da yanzu kuma sai ta zama gobarar titi. Yanzu kuma an zarce ma me ake buƙata a samu, tunda wannan nan baki da Allah ya ba mu, Allah kaɗai sai irin gudunmuwa da riba da za mu samu. So kun ji dalili da sababiya da ya sanya ba mu samu, ba za mu ci gaba da darasin ba a yau, sai sati mai zuwa da za mu kulle. Amma insha Allah ta'ala kuma za a gabatar da karatu a yanzu wanda yake da alaka da wannan darasi. Malaman da muke tare da su a yanzu akwai Sheikh Abdulbasir Unguwar Mai Kawo, Sheikh Abdulbasir Isa Unguwar Mai Kawo, ba bako ba ne a wannan majalisi. Shine National MC namu na ƙasa, ɗaya daga cikin manyan malumanmu na ƙasa masu wa'azi. Sannan kuma duk wani noti da ake ɗaurawa al'amura su gudana a cikin ƙungiyar Izala, ba notin da aka je ɗaura shi ban ga bawan Allah na a ciki ba. Yana cikin injiniyoyin da suke tafiyar da harkokin dukkan ƙungiyar Izala, kuma mataimaki na gaba-gaba ƙwarai ga shugabanninmu na ƙasa. Bayan shi muna tare da Dr. Mustapha Almisiri Funtuwa, wanda duk mai bin karatuttuka social media, fuskar wannan bawan Allah ba boyayya ba ce, ajiyar Allah ce a wannan wuri, kuma suna cikin jigogin da suka tarbe mana sunna a jihar Katsina gabaki ɗaya da ma arewacin Najeriya da ƙasar ma gabaki ɗaya. So muna fata Allah ya saka musu da alheri. Kafin miƙa musu abin magana, zan yi amfani da wannan dama In wakilce mu dukan mu wannan majalisin gaba ɗaya da al'ummar masallacin gaba ɗaya don isar musu da ta'aziyyar rashin Ashek Habibu Yahaya Kaura, wanda duk kanmu gabaki ɗaya rashi ne a wajenmu, amma kai da ka ga alaƙar wasu da wannan bawan Allah, to kai ka san an yi musu rashi. Lalle ne su abin a yi musu ta'aziyya ne ta musamman, saboda inda za ka ji tarihin wannan bawan Allah da alaƙar shi da su, mu ma da muka zo 'yan baya-baya, 'yan kuci ku ba mu, muna da ruwayoyi da za mu faɗa na ban al'ajabi game da rayuwar Malam Habibu Yahaya Kaura. Ni dai in particular yana cikin darasin da ya buga min a rayuwa da ba zan manta da shi ba, shine tun daga radda Allah ya sanya Malam Habibu muka haɗu da shi a nan Kaduna, ya zo aka yi wani taron sulhu, muna tare da shi. To sannan ne ya sanni fuska da fuska. Amma dai ni dama tun ina ɗan shekara 10 su ne malamanmu, wa'azin shi da wa'azin sauran malamanmu su shi muke kwafa. Tun ba karatun ba musu ma san me za mu duba ba, amma na haddace wa'azin Malam Habibu Yahaya Kaura a kaina wanda ya na tashin alkiyama.
Ya shahara da shi.
Wannan ita ce bakan damiyarsa. So saboda yadda nake yawan saurare, sai da na haddace wa'azin, kuma sai da ta kai ga nukan tara yara 'yan uwana in musu wa'azin. To tun wannan lokaci nake kaddara Malam Habibu, kuma muke amfanuwa da zurfin ilimin da Allah ya masa na fikihu da yadda yake tsefe matsaloli na addini. Yana cikin mutanen da suka dasa mun kwaɗayin sanin fikihu, neman ilimin fikihu da saninsa. Da shi da Malam Sa'idu Jingir a waɗancan shekaru, irin wa'azukan da suke suna feɗa matsala ta fikihu, to duk ɗalibin ilimi suna ƙara masa karsashi, kamar yadda ma Rabi'u Daura da wasu daga cikin maluma suke feɗa tauhidi. To su kuma Allah ya musu baiwa, duk da suna taɓa ɓangarorin, amma kuma wannan wani fage ne nasu na musamman. To da haka tun daga wannan lokaci, munasabat daban-daban, kafin in ɗaga waya in kira Malam Habibu a matsayinsa na uba malami in gaishe shi so ɗaya, Malam Habibu ya kira ni so uku. Wallahi sai in ji ina jin kunya. Ina ɗaga waya sai in ga malam, ina ɗauka muka gaisa a makara makalla, ce a kai ɗan Kaduna, ya kake, ya da'awa, me ake ciki? Sannan sai ya biyo baya da nasihohi. Waɗannan nasihohi in yi maka waya sau ɗaya ya buga maka irin wannan nasiha tashi, sai ka kusa wata kana jin ta a zuciya ba ta, saboda hikimar da Allah ya bashi ya isar da sako, ya isar da kalma kaɗan, ka ji ta zauna maka a zuciya. Ina mamakin wannan da har zai tuna da ni, niwa a cikin almajirai da zai tuna da ni ya kira. Sai na ji Dr. Jabir Mai Hula ya ce shi ma haka yake masa. Sai na ji maluma daban-daban daban-daban cikin ɗaliban ilimi matasa, Malam Aliyu Kaduna ma haka yake, wane ne haka yake. To ashe haka yake bayan sun yi gwagwarmaya suna da ƙuruce su. Yanzu da tsufa ya zo ba su iya tashi ko ina a ce da su, to sai su dinga ziga matasa, kar ku sanya ko kuma ku dasa ku ci gaba. Kullum wasu ya shirin muke. Sabila haka wannan ba ƙaramin rashi muka yi na uba ba, amma tare da haka su da suke faɗuwa su kwana su tashi da shi a jiha ɗaya da gwagwarmaya, mu in muna nesa muna iya shaida wannan, su Allah kaɗai san iya abin da suka sani game da haka. Su muna roƙon Allah ya gafarta masa. Malam, muna yi muku ta'aziyya, muna kuma ƙare ma al'ummar musulmi gaba ɗaya da iyalan malam ta'aziyya da ƙungiyar Izala kanta gabaki ɗayanta. Allah kai mana muwafaƙa. Sannan akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu, Malam Mika'il, da yake zaunawa a wannan wurin kullum. Satin da ya gabata aka ce yana asibiti kwance, muka yi masa addu'a, sai ga wannan satin mun samu labarin Allah ya karɓi kwanan shi. So muna roƙon Allah ya gafarta masa. Bayan shi kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan sa kai na ma'aikatan masallaci, shi ma da Allah ya mishi rasuwa. Sai wani dattijo da yake zama can baya kan zauna akan kujera, Duka ɗalibai ne na wannan makaranta, duka a cikin satin nan Allah ya karɓi kwanansu. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske makwancinsu. Ku yi haƙuri na cika ku da bayanai, kar in cinye lokacin, zan miƙa abin magana zuwa ga malam, wanda insha Allah ta'ala bayan bayanan da za su gabatar, to muna sa ran su ɗan yi mana bayani ko bita game da abin da ke tunkarar mu, shine muhadara akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka, ya ba mu ikon ganin wannan wata, ya riskar da mu da shi, ya ba mu alherai da albarkar da yake ciki. Allah kai mana muwafaka. Akarmakallahu wa tafaddal mashkuran. Ina ganin bari in miƙa ma Malam Abdul Basir, mun san babban goro sai magogin ƙarfe, shine MC na ƙasa gabaki ɗaya. To shikenan, dokta zai fara karatun kai tsaye gaba ɗaya. In ya gama sai Malam Abdul Basir ya sa albarka ya yi ta'aliki. Allah kai mana muwafaka. Akarmakallahu.
Masha Allah. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu albarka, musamman babban shehin malami a Sheikh Nasiruddin Yusuf Khidir, da kuma babban malami na jagora na a tafiyan nan, a tafiyar rayuwa baki ɗaya, Sheikh Abdul Basir Unguwar Mai Kawo, da kuma sauran ‘yan uwa duka baki ɗaya da muke tattare a nan, dukkan mu a bisa mataki na daraja daban-daban, amma inna akramakum indallahi atqakum. Ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba abin da ya kai daɗi irin haɗuwa da ‘yan uwa musulmi, shine ma'anar suhuba, wato ai tarayya da juna wajen taimaka ma addinin Allah. Da inda kake, idan ka ga ‘yan uwanka musulmi kuna tattare, sai zuciyarka ta fari, kana da wata damuwa da ta kauce, idan kana da wata gajiya da ta ita. Kamar yadda na san dan uwa da ya ce ya gaji bai iya zuwa, amma da ya ji za a zo nan ɗin ƙarshe kuma sai gashi ya zo ɗin. Muna mai ansa ta'aziyya, kuma ta'aziyya ta shafi kowa, ta malam a shi Malam Habibu Yahaya Kaura, Allah ya gafarta mai ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Yana daga abin da yake burge ni ƙwarai da gaske in na ga yadda ‘yan uwa ke kula da juna. Misali yanzu kamar shi a Sheikh Nasiruddin, kafin ya bani wannan abin, to masha Allah. Kafin ya bani wannan microphone in ci gaba da magana, ya faɗi waɗansu daga cikin ‘yan uwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya anshi rayuwarsu a wannan wuri mai albarka. To wannan ita mutuwa dama haka take. Allah ya ce wa manzon Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Za ka mutu ya Rasulullah. Inda za ka mutu kuma su ma za su mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Za ka mutu, su ma za su mutu. Sannan kuma za ku ja in ja gaban Allah gobe kiyama. Wanda ya zalunci wani za a tattauna, za a yi shari'a. In har an ce manzon Allah zai mutu, aka ga ba wani isasshe wanda ke da tunanin cewa ba zai mutu ba. Sannan kuma yana daga abin da annabi yake kullum, yana kula da mutanen da ke tare da shi. Annabi bai raina mutane. Duk kuma wanda ya rabu da ganin shi zai tambaya. Idan rasuwa ce ya je ta'aziyya, idan kuma rashin lafiya ne a je a gaida mutum. In kuma haka nan ne ya rabu da zuwa, annabi zai je ya gaishe shi. Annabi ya zo ya gaishe ka, kai ka da zuwa gaishe shi, ai zaka ji kunya.
Daga nan ba ka ƙara yadda ka ce har sai annabi ya zo gaishe ka ba ko? Misali, kamar yadda malam yake cewa akwai wanda ke zaune can Allah ya anshi rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana akwai wata tsohuwa wadda ke cikin masallaci, kullum ita sharar masallaci ne aikinta. Ran nan sai annabi bai ganta ba. Sai ya tambaya ce ina take, sai aka ce ya Rasulullahi, kwanan ta uku da mutuwa. Ya nabi ce afala kuntum azantumuni, dan me ba za ku sanar da ni ba, ba ku sanar da ni ta mutu ba? Sai suka ce ya Rasulullahi, ai mun ka shiga gida ka kwanta, dare yayi, muka ji nauyin mu taso ka kai sha ɗawainiya, za ka yi muka wakilce ka. Ya annabi ce dulluni ala kabariha, ku nuna mai ina kabarin da yake. Sai aka je aka nuna wa annabi kabarinta. Annabi ya yi mata sallah a cikin kabarin. Bayan an gama sallar sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai da makabartar baki ɗaya baki kirin take, duk wanda ke cikin kabari kabarin nashi duhu baki kirin. Ya ce to amma yanzu Allah ya haskaka makabartar baki ɗaya albarkacin sallar da na yi mata. Ai kaga an amfana ko? To kwanan ta nawa a cikin kabari? Na kwana uku ko? Annabi ya je ya mata sallah. To menene mas'ala fiqhiyya akan nan? Mas'ala fiqhiyya tana mai nuna ashe ya halatta idan an je an riya mutum, kai baka samu damar yi mai sallah ba, a nuna ma kabarin shi kaje kai mai sallah. An gane? Domin mene? Ga annabi yayi. An fahimci wannan? To amma ya kwana uku ne daga rihi ta zuwa lokacin da annabi ya je yi mata sallah. To a nan idan an wuce kwana uku fa, a yi mata sallah ko ba a yi ba? Na? Ban ji ba. Yawa sai a haƙura ko? To a malikiya kenan. Amma sauran mazahib ɗin ko ta shekara 1000 ne a yi mata. An fahimci wannan? To me ya sanya a nan wurin, menene wujahatun nazar tsakanin malikiya da sauran mazahib ɗin? Ita malikiya cewa ta yi abin da ya sanya daga kwana uku abin da ya wuce nan. Na farko dai annabi bai wuce kwana uku ba a nan. Na biyu kuma abin da ya wuce nan wurin gawar ta zama mushi, ta fara wari. To ba a zuwa kuma a karanta alkur'ani, domin a cikin sallar janaza ana karanta qur'ani. To ba za ku aje a karanta alkur'ani akan najasa ba. Kun ga dalilai na malikiya ko? Ai dalili yana da ƙarfi ko? Ko bai da ƙarfi? To bari ku ji kuma na sauran mazahibin. Su kuma sauran mazahibin suka ce ai wata rana abin Abu Huraira radiyallahu anhu ya gamu da annabi a cikin wani lungu a Madina, sai ya ɓoye, bai san su haɗu da annabi. Ashe bai sani ba annabi ma ya riga shi ganin shi. Sai annabi ya ƙyale shi. Sai gashi ya je fadar manzon Allah. Da annabi ya gan shi sai ce Abu Huraira, da me ka gani kuma ka ƙi abin nan ka ɓoye? Cika ya Rasulullah, ashe ka gani, ai abin da ya faru lokacin nan ina da najasa ne. Sai na ruga, wato ina da janaba. Saboda sai na ruga gida na je na yi wanka, ban so kun haɗu da kai mu gaisa ina da najasa a jikina, wato janaba. Sai annabi ce subhanallah, innal mu'mina la yanjus. Eh, sarki ya tabbata ga ai mai imani baya zama najasa. Saboda haka suka ci kenan dan ariya mutum a cikin kabari ko shekara nawa yayi baya zama najasa. Amma ina ga aiko askari ka duba zai nuna maka cewa mutum yana zama najasa ko da haka har ma wasu malaman malikiya suke ganin makaruhi ne a shigo da gawa masallaci a yi mata sallah, saboda kawai su in ya mutu kamar ya zama najasa. An fahimta? To abin tambaya a nan wurin, da waccan hujjar da wannan hujjar wacce ta ƙari? Ta malikiya ko? Tun da kana akan ta ba. Tun da ana akan ta gaskiya, dan tsayuwar mu akan mazhaba yafi, dan muka ci za mu leƙe leƙe zai bata abubuwa. A taƙaice dai wannan kaga ya tabbatar da halaccin gawa ko harihi da za mu iya zuwa mai mata sallah. Kuma wannan ya nemi nuna wato yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke bin diddigin mutanen da yake tattare da su. Ba shakka bin diddigin da malam yayi na waɗanda ake tattare da su nan, ya san mara lafiya, ya san wanda Allah ya anshi rayuwar shi, ya san wanda baya zuwa, ma'ana yana zuwa da wallahi wannan ya burge ni. Wannan shine hakikanin rayuwar manzon Allah. Akwai wani mutumin da yake ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne ba, ya gamu da rashin lafiya mai tsanani, amma annabi ya san annabi, annabi ya san shi, ana gaisawa.
Sai ran nan matashin yaro ne, sai ran nan Annabi ya tambaya, na rabu da ganin wannan yaron. Sai aka ce, ya Rasulullah, ai baya da lafiya, kuma ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne, baya da lafiya. Sai Annabi ya ce, to ku tashi mu je mu gaishe shi. Annabi ba suka tashi suka je wajen gaishe shi. Shikenan suka gaishe, rashin lafiya yayi tsanani. Annabi ya fahimci lalle wannan yaron ba zai tashi ba, mutuwa zai yi, ga baban shi gashi. Shikenan sai Annabi ya ce ma wannan matashi, za ka shaida cewa ni manzon Allah ne? Za ka shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne? Sai yaron yana duban manzon Allah, yana duban baban shi, wato yana so ya yadda kuma yana tsoron baban shi. Sai baban nashi ya ce mashi, a ɗaya a baka su, eh, kai wa annabi Muhammadu biyayya. Sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Daga nan ya mutu. Ba a yi nasara ba? Kaga an yi nasara. Akwai wani kuma wanda yake shi ma shi abin tsiya ma yake makawa shi, domin hanyar da Annabi shi ka san akwai wanda kawai shi bai san ka ne ya tsane ka, kuma bai iya ma komi. Saboda nan shi ba ya san manzon Allah kwata kwata, kuma bai iya yin wani abu wanda ya wuce ya je ya samu hanyar da Annabi yake bi ya kashi. Shi abin da yake so ya ga Annabi ya taka kashi, ya more kenan. Shi kenan ana nan ana nan, ran nan ya ciwo ya tarnake shi a gida, kwana da kwanaki bai iya hitowa. Ran nan ya ji an ce ga manzon Allah ya zo gaishe shi. Wannan abu ya bashi mamaki. Wannan mamaki da ya bashi, sai bayan zan gaza ci, to ya Rasulullah, ya aka ka san ma ban da lafiya? Ya ce, ai abin nan da ka saba yi ne na rabu da gani. Wannan kashi kenan ko? To shi ma sanadiyyar musulunta shi kenan. To haka nan kulawa da al'umma shine magana. Kulawa da al'umma shine magana. Mala'iku za su mutu, annabawa za su mutu, sun ma mutu. Duka baki ɗaya kullu man alaiha fan, wanda ke a duniyar nan zai mutu. Kun gani haka rayuwa take tafiya. Akwai waɗanda ma suke ganin za su iya yi abin nan mutuwar ma wayau, kuma sun yi bakin ƙoƙarin sun yi wayan, amma dai ba su yi nasara ba. Ina jin kila akwai waɗanda za su iya tunawa a nan ƙasar Najeriya akwai wani kafiri, ba zan faɗi sunan shi ba, ya mutu kafiri. Wannan kafirin wato ya daɗe yana neman maganin mutuwa. Mutumin nan bai san mutuwa fa. Bai san mutuwa. Ya daɗe yana neman maganin mutuwa, bai samu ba. Har sai ran nan dai ya samu sa'a, sai aka samu wani ɗan bori, shi wa yana da maganin mutuwa. Nan da nan aka kai shi wajen ɗan bori, aka sa shi a ɗakin girka. An san girka? Yara dai matasa bai san girka ba, yara ƙanana. Na? Yawa, to shine. To aka sa shi a ɗakin girka. An gane? Da aka sa shi a ɗakin girka, ya samu wata guda ana girkan shi. Ran nan hito, aka tabbatar mai ba mutuwa. Da shi da mutuwa ko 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 ba zai mutu ba. Saboda jin daɗi cewa ba zai mutu ba, aka ɗaura mai aure da 'yan mata 27. Eh, rana ɗaya, ka ji hauka fa irin na kafuri. A nan Najeriya ba, baki ɗan za su iya sani. Aka je wani hotel na shi, yana da wani ƙaton hotel shahararre tun a wancan lokacin, wai shi Kalakuta Hotel. An gane? A Lagos. Aka je aka kiɗa aka cashe. Idan ya waƙa ya waƙa, 'yan mata sai su ansa su ce, "Me I no go die, lie lie I no go die." An gane?
Ka ce ba za ka faɗe shi.
Oh, to. Na kuskure na faɗa. To wannan shine asalin waƙar tashi. To da mutuwar ta tashi ɗaukar shi, shi mashayi ne mai daraja ta ɗaya. Yana shan Indian hemp, wannan wiwi ta tuko ne? Eh, eh. To tun a wancan lokacin ma dai, lokacin doka da oda suna aiki fiye da yanzu, National Drugs Law Enforcement Agency, wato irin NDLEA, suka yi saɓi zarce da shi. Suka je suka fara kirɓar shi, suka fara tuka shi da kasan an masa wahayi. To ƙarshe dai aka sa shi gidan yari. Lokacin akwai wani yayan shi isasshe ne a gwamnatin tarayya. Dai Allah subhanahu wata'ala asa aka anso belin shi. Ashe kuma yana da cutar AIDS. Ya saɓi zarce da ita, a guje ya bar duniya. Ta ne ya daɗe da mutuwa. An gane? To ka gani wannan da ita ce mutuwa. Wala qad khalaqal insana min sulalatin min tin Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahman, summa ansha'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Summa innakum ba'da dhalika lamayitun, summa innakum yawmal qiyamati tub'asun. Wannan iyaka dan adam kenan. Wannan ayoyi guda biyu suke bayanin waye dan adam, farkon shi da ƙarshen shi, iyakar shi na a haife shi, a halitta shi, a haife shi, ya mutu, a mai hisabi, aljanna ko wuta. Allah ya sa mu yan aljanna ne. To wannan dai shine a taƙaice malamai, ba wannan bayanin na so na yi ba. A bayanin da muka so mai sharhi ne akan ayan nan da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Ya ku masu imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta yin azumi akan waɗanda suka zo kafin ku, don ko kwa ji tsoron Allah. Ayyaman ma'adudat, kwanaki ne yan kaɗan kirgaggu. An gane? To wannan aya ita kaɗai muke so mai masharhi. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikum siyama, an wajabta maku azumi. Sai aka ce kama kutiba alladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka zo kafin ku. Kun ga an kamanta, kama an wajabta kamar yadda aka wajabta, kenan azumin mai yayi kama da nasu. Kuma wannan aya tana mai nuna tun daga Annabi Adam ashe ana azumin wata Ramadan har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana yi. An gane? Amma akwai bambance-bambance. Daga cikin bambance-bambancen, muna ɗaukar azumi kafin ketowar alfijir, muna shan ruwa in rana ta faɗi. Haka ne? To su kuma magabata su ana fara azumi daga sallar isha'i, da zarar isha'i ta yi sai a fara azumi, ba a ƙara azumi sai kuma, ma'ana sai kuma idan rana ta faɗi gobe. Duk abin da za ka ci tsakanin magariba da isha'i. An fahimci bayanan? Duk abin da za ka ci a tsakanin magariba da isha'i ne. Da zarar isha'i ta yi shikenan ka fara azumi. Da namu da nasu, mu kuma ya aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wannan shine bambanta azumin mu da nasu ana. Mu ci mu sha in dare yayi har sai in alfijir ya keto, sannan za mu daina ci da sha. Da namu da nasu wannan fi sauƙi. Ka gani? Sannan kuma mu in muna azumi muna magana. Muna magana. Hatta ƙarya in kai ba a cewa azumin ka dai bai bai, dai ka ɗan rage makanka lada. An gane? Domin idan aka ce duk idan mutum ya ƙarya azumin shi ya karye, to wallahi wani ba zai iya azumin ba. Saboda wani ya saba karanci kullum zai yi uku. An gane? Wallahi akwai wanda kullum ya yi ƙarya uku. Kaga a watan zai guda nawa kenan? Guda 90. An fahimta? To amma mu sai dai ta rage maka lada azumi. Ta rage ma mene? Lada azumi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zur wal amala bi ko falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai daina magana ƙarya ba da aiki da ita, to Allah bai da buƙatar ma ya daina cin abinci. Wannan tahziri ne. An gane? Sannan kuma waɗanda suka gabata, idan mutum yana azumi bai magana. Eh, idan mutum yana azumi bai magana. Don haka nan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce wa inna shi, fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Eh, binan duk ma wani ki ce ai ni na yi alƙawarin azumi, azumi nake, ba dama in yi magana da wani. Saboda su in ana azumi ba za a abin nan ba, ba za ka magana ba, ba magana. An fahimci bayanin? Kaga bambancin namu da nasu kenan. Wannan shine. To akwai bambance bambance, amma dai azumi rukuni ne na addinin musulunci tun daga Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to hikimar da ta sa aka azumi, aka farlanta azumin nan, la'allakum tattaquna, ko ji tsoron Allah. An gane? Shi azumi yana taimakawa kan tsoron Allah, domin zuciyarka ta lallasu, ta yi taushi yadda ba za ka samu sukunin ma ka saba ma Allah ɗin ba. Ba za ka samu sukunin mene ba?
Saba ma Allah ɗin, kamar yadda inda kana ci ka ƙoshi kana da ƙarfinka, kaga akwai bambanci. Kuma baya ga haka nan, shi azumi yana karya sha'awa. Eh, yana karya sha'awa, domin Annabi yana cewa: "Ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wa man lam yastati fa alayhi bisawm, fa innahu lahu wija." Ya ku taron samari da 'yan mata, wanda ya sami ikon yin aure to yayi, idan kuma bai da ikon yi to ya riƙa yin azumi, domin azumi akwai dandaka, yana karya sha'awa. An gane? Kaga zai taimaka a wajen jin tsoron Allah kenan ko? Kamar yadda sallah take hanawar alfasha da kuma abin nan abin ki. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Lalle sallah tana hana aikatawar alfasha wal munkar da abin ki, amma wala dhikrullahi akbar. Tuna Allah, zikirin Allah shine mafi girma akan hana alfasha da abin ki fiye da sallah. Shine ma'anar wala dhikrullahi akbar. Ina fata an gane. Ma'ana duk abin da zaka ka tuna Allah. Allah ya ce in yi na yi, Allah ya hana ni na hannu. To wannan shine mafi hana aikatawa alfasha fiye ma da sallah. To haka nan wannan, domin yana kare sha'awa. Wani mutum ya zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam, ce: "Ya Rasulullah, yana so ka halatta man yin zina." Kaga ji haka ji bala'i kai. Shi abin da yake so kenan, Annabi ya halatta mashi mene? Yin zina. Sahabbai suka taso kamar za su cinye shi ɗanye. Sai Annabi shi ƙyale shi, ƙyale shi, ainihin ya tambaya, matso kusa da ni. Ya zo kusa da manzon Allah, Nabi ce: "Zauna, kana so a yi zina da innaka?" A ya Rasulullah, ni ba na so a yi da ita. A wanda zaka da ita ko wani ce. To kana so a yi da matarka? Ce: A ya Rasulullah, ban so a yi da ita. To ai ta yi wata wanda zaka yi ita matar wani ce. To kana so a yi da diyarka? Ba ni so a yi, ya Rasul. To ai wanda za ka yi da ita ai diyan wani ce. Kana so a yi da kanwaka, da yakka, da kanwan innaka, ya innaka, da Annabi lissafa mai dangin shi na kusa, duk ya ji bai so a yi da su. Ya da ce to ai duk wanda za ka yi wannan ɓannar da ita, to tana da ɗayan wannan matsayin a wajen wani. Dan me za ka yi mutane abin da kai baka so a yi ma? Dan me? An gane bayanin? Idan me za ka yi? Annabi ya shafi ƙirjin shi ya ce to Allah ka tsarkake zuciyar shi daga sha'awarsu. Wannan misalin da Annabi ya yi mashi ya sa ya tashi a duniya ba abin da ke irin suna. An gane? To kaga azumi yana kare sha'awa, ballantana ma aka ga faɗawa ga sharrin zina. Sai Allah ya ce ayyama ma'adudat, azumin nan kwanaki ne yan kaɗan, kwanaki 30 ko kuma 30 ba ɗaya ko? A nan wurin ana mai nuni bisa ga abu guda biyu muhimmai: ganin watan Ramadan da kuma ganin watan Shawwal. Ganin watan Ramadan, idan Ramadan ya ganin watan Ramadan, idan azumi, idan Sha'aban ya cika 30, ba sai an ga wata ba, kawai ba a tashi da azumi, tunda tabbas ya tsaya, sai dai in ba a gan shi ba. Ko kuma idan 29 ne, to wannan ana da buƙatar sai an gan shi. To a nan wurin aka samu shaidar mutum ɗaya musulmi ya ba da shaida cewa ya gani a ansa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ba da shaida cewa ya ga wato azumin watan azumin Ramadan, shi kaɗai ya ce ya gani. Annabi ya tambaye shi ce za ka shaida dai cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗin nan manzon Allah ne? Ce ƙwarai. Sai Annabi ya ce mashi, ya ce Bilal, ka je ka ba da sanarwa kowa ya tashi da azumi. Kaga kenan tashi da azumi shaida mutum ɗaya in dai musulmi ne ta wadatar, tunda wannan mutum ba Abubakar ba ne ba, ba Umar ba ne ba, Usman ba, ba ɗaya daga cikin manyan mashahuran sahabbai ba ne, kuma ya ba da shaida cewa ya ga wata, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anshi shaida shi ce a tashi da azumi. An fahimta? To amma idan watan Ramadan ya cika 29, idan mutum ɗaya zai ba da shaida ya ce ya ga watan Shawwal, gobe a tashi da azumi, ba za a anshi shaida shi ba in mutum ɗaya ne.
Sha azumi.
A ce a sha ruwa, eh sorry, a ce a sha ruwa gobe a tashi da idi, saboda shaida mutum ɗaya ba za a yi ba, sai in ya kai mutum biyu.
Me hikima da ta sa haka? Wato gudun ka a faɗa ma kuskure, a yi kuskure ya zama cewa shi shaida shi daidai ce, to a yi kuskuren ƙin yadda da shaida shi, a yi azumi tare da kasancewar wata ya tsaya na Shawwal, to gara a yi wannan kuskuren da a yi kuskuren shan ruwa alhali wata bai tsaya ba, ayyama ma'adudat. An gane wannan? Eh, wannan shine. Faman kana minkum maridan, amma cikin ku wanda ya zan bai da lafiya. To rashin lafiya a nan ƙarshe an ce fa'iddatu min ayyamin ukhra, ƙarshen aya kenan, ko kuma ce tsakiyar aya. To wace irin rashin lafiya? Idan mutum bai da lafiya kuma ba zai iya azumin ba, to a nan wurin ya sha ruwa bayan sallah rana. Idan mutum bai da lafiya yana iya yin azumi, amma likita ya ba da maganin da zai sha har da rana, gashi zai iya yin azumin, kila ma zai iya zuwa gona, amma likita ya ba shi maganin da har da rana zai sha, to babu laifi shi ma a nan wurin ya sha ruwa bayan sallah ya rama. Ko kuma baya da lafiya amma zai iya yin azumi kuma bai da larurar shan magani da rana, sai kuma ya sha ruwa duk da haka. Kun gane bayanin? Yana bai da lafiya, bai da larurar shan magani da rana, kuma yana iya azumi, kuma ya sha ruwa ya ƙi yin azumi, wannan bayan sallah sai ya rama, amma babu kafara. An gane? Ko kuma yana da rashin lafiya, amma rashin lafiyar ta shi ta hauka ne. An fahimta? Rashin lafiya ta shi ta mene? Ta hauka ne. Kaga ko yayi azumin ma ko da zai iya ba a so. To a nan wurin ko da ya azumi ba a so saboda sha ma ruwa ya fi. To a nan wurin idan ya yi ciwon hauka na shekaru, sai ya rama azumin baya ko ba zai rama ba? Kun ji tambaya ta? Sai ya rama azumin baya ko ba zai rama ba? In ya warke, yau zai rama a Malikiya. Eh, zai rama a Malikiya, amma sauran mazahib ba zai rama ba. Kun fahimta? Ya sauran mazahib ba zai rama ba, amma a Malikiya sai ya rama. To su sauran mazahib menene dalilin su? Saboda Annabi ya ce rufi alqalama an salasi. Allah ya ɗauke hukunci akan wa mutum uku, daga ciki yaro ƙarami. Idan yaro ƙarami ya balaga, zai rama sallah? Zai rama azumi? An gane? To ai kuma an jero su da mahaukaci. Sai suka ce to dan me mahaukaci zai rama? Kuma sannan mahaukaci yana da hukuncin ramo sallar da ya yi da bai yi ba lokacin ciwon hauka, to dan me za a samu azumi? Kun ga labarin? To ya rage mu kai mai sauraro a matsayinka na ɗan uwa, sai ka zaɓi wanda zai maka daɗi. Tunda dai yanzu rayuwa ai ana bin sauƙi ne. Na? Na? Ina fata an fahimta. Amma wannan in ciwon hauka ne bisa kaddara. Amma in ciwon hauka ne wanda mutum ya ja ma kanshi da gangan, to a wannan wurin zai rama har da kafara. An fahimci bayanin? Eh, to yaya hukuncin mutumin da zai sha maganin maye, a ma'ana abin da zai sa shi maye da Ramadan, sai ya zamanto in ya sha bayan ya yi sahur, he wajen sahur sai ya sha maganin, sai ya sha abin da zai sa shi maye, ya dingi shara da bacci, ba shi zai farka ba, sai magariba a tashe shi. Me hukunci azumin shi? Na? Ban ji ba. Eh, akwai ramuwa, akwai kafara, tun da gangaye kuma babu hankali tare da shi lokacin da wannan bacci. Ina fata an gane. Shi ne faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu dan dakata, amma da na so mu fiye da ayan na har ƙarshe, amma gaskiya ba lokaci. Za mu dakata a nan. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ya gafarta. Ina godiya duk wanda ya zo wannan karatu ko kuma zo wannan masallaci. Allah kai mai saka da dukkan alkhairi, ka biya dukkan bukatun shi, ka warware dukkan damuwar shi. Shi babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, wanda ya assasa wannan, wanda direct ko indirect malami ne ga kowa a Najeriya, muna fata Allah ya gafarta mai, ya rahamshe shi, ya inganta rayuwar zuri'a shi baki ɗaya. Kuma ku da kuke ƙoƙarin ganin kun riƙe sunnar abin da ya kafa a wurin nan, Domin Annabi ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Allah ya muku sakai da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa da duniya lafiya da imani cikakke da shiga aljanna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahu akbar. Dr. Mustapha Al-Misri daga Funtuwa, Katsina State, Allah ya saka da alheri. Gaskiya wato da Allah ya sanya akwai isasshen lokaci da dama, kai da ɗalibai kun kwashi fikihu da yawa a cikin wannan aya. Da an kwashi fikihu sosai, saboda iya wanda malam ya kaɗai, duk wanda ya san zurfin wato fikihun da ya fito da shi ba ƙaramin al'amari ba ne ga ɗalibin ilimi. Muna roƙon malam Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara ma ilimi albarka. To, lokaci na sallah yana karatowa, amma duk da haka sai mun ba Malam Abdulbasir minti 5 domin ya sa albarka a cikin wannan zama. Karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba sai na ja da tsawo ba, kamar yadda ɗan uwa Dr. Mustapha Misiri ya ansa mana ta'aziyar da aka yi na dattijo Sheikh Habibu Yahaya Kaura a madadin wannan masallaci, cibiyar malaminsu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansu baki ɗaya, Allah ya saka masu da alkhairi. Allah Habibu Yahaya Kaura, ko ba gaba da gaba ba, wanda ya ɗora su akan wannan aiki, ya jagorance su, ya riƙe masu inda duk ya kamata a riƙe isa su isar da saƙon Allah, shine marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Duk wani malamin sunna a wancan lokaci zuwa yanzu, Allah shine shaida, Malam Abubakar Gumi yana da kaso mai yawa a rayuwar da a wasu ta ko ya sani ko bai sani ba. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya gafarta wa su Sheikh Habibu Yahaya Kaura da sauran malaman mu, kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Yan uwa, ba wani abu zan fita daban in yi magana a kai ba tsakanin minti 3 da ya rage min yanzu. Zan tuna mana me ake cewa azumi don mu yi tanadi, mu yi kintsi. Azumi ibada ce wadda take kai bawa zuwa ga Allah kai tsaye. Azumi bawa yana samun alaƙa tsakanin shi, bawan da ke azumi saboda Allah yana samun wata irin alaƙa ta kai tsaye tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Azumi yana da wata shaida ga bawan da ke yin shi saboda Allah. Duk kowane aiki da ɗan adam ya yi yake yi na ibada, Allah ya ce nashi ne. Allah ya ce amma ban da azumi. Allah ya ce azumi nawa ne, ni na san abin da zan saka wa bawa da shi. Bibi yadda Allah Maɗaukakin sarki kamar ya ware azumi ya zaɓa shi kaɗai saboda girmamawa game da ita wannan ainihin wato ibada mai girma ga mai yinta, don ka san matsayinka zuwa ga Allah. Azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar wanda sai ka yarda da su sannan za ka tabbata musulmi.
Azumi, malamai sun faɗi mai ake cewa azumi a shari'a. Suka yi ta'arifinsa, suka ce abin da ake cewa azumi a shari'a shine kamewa daga barin abinci da sha har ya zuwa faɗuwar rana, daga fitowar alfijir har ya zuwa faɗuwar rana da niyyar ibada. Wasu masu ta'arifi su kuma sai suka ƙara suka ce kamewa daga barin abinci da sha da sha'awa ta ɗan adam daga fitowar alfijir har ya zuwa faɗuwar rana. Wasu suka ce kamewa daga barin ci da abin sha da buƙata ta ɗan adam, sha'awa, da barin yasassan magana daga fitowar alfijir har ya zuwa faɗuwar rana. Dukansu kowane yana da dalili, amma abin da nake so mu lura da shi cewa da niyyar ibada, da niyyar ibada, abincinka, abin shanka, barin sha'awarka, ga matarka, iyalinka, amarya garariya garau, kai ma garariya garau, amma ka haƙura, ka sallama, ka bari a wannan tsakanin saboda wa? Saboda Allah. Ga abincinka, ga abin shanka, lafiyar ka lau, kana da buƙata, amma ka bari a daidai wannan lokacin saboda wa? Ka kame ga gulma da mutane, ga ƙazafi, ga maganganu na banza, ga maganganu na batsa, ga irin abubuwa duka maganganu waɗanda ba su dace ba, amma duka ka kame, ka ki buɗe bakinka ka faɗi saboda wa? Saboda Allah. Wannan shine azumin da ake nufi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana azumi irin wannan azumin saboda Allah, sai wani ya zaburo ya zo ya zage ka ko ma ya yaƙe ka. Ruwa Imamu Bukhari, manzon Allah ya ce kai ka ce azumi kake, ka waɗi so biyu, ka ce inni sa'imun, inni sa'imun. So nawa? So biyu. So nawa manzon Allah ya ce? So biyu. Mu muna zuwa islamiyya karantar da mata, wata ana iya kawo maka ita tana nan, yan matsala ta samu da wata, ta zage ta, ta waɗi mata azumi take ya kai so 350 tsakanin kwana biyu. Duk sadda za ta ke ta ce to ni dai azumi nake. Ba sunna kike ba, wata musiba ce kuma kike nema, kin faɗa wa wancan abin. Ba wai wannan ba, har mu a zamantakewar mu dan saɓani ya samu, wani ya yi rashin daidai ko ya zage ka, kai kuma kana da addini, ka lura da irin wannan, kuma ya zama ka samu makami na cin mutuncinsa. Duk sanda ya gitto inda aka san kunya abin, sai ka ce ni dai wani ai ni azumi nake, kai ma kana azumi kenan, wane ne bai wancan? Wannan kuma ka shiga wani abu daban. Za ka faɗi inni sa'imun, inni sa'imun, ka tunasar da kanka Allah. Shi ma in bawan Allah ne nagari, ka tunasar da shi wannan muhimmiyar ibada, ya fatina Allah Maɗaukakin sarki da yake bautawa, ya kame saboda Allah ɗin. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce mai azumi ana samun saboda wahala azumi bakin shi har ya riƙa bashi bashi. Sannan Allah ya ce wannan bashi bashin da kake ji, Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙaunarsa fiye da ƙanshin turaren almuski a ranar tashin alkiyama. Wannan yana gwada maka me? Kusancin bawa da Allah Ubangijinsa. Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai azumi yana da wasu farin ciki guda biyu da yake yin su. Farin ciki na farko tun a nan rayuwar duniya, in ba azumi kai ba Allah bai baka wannan farin ciki. Farin ciki na farko sanda zaka yi me? Sanda zaka yi buɗe baki. Farin ciki na farko tun mai azumi sanda ya zo, duk yadda baka sha wahala azumin ba da ƙarancin abin da ka samu na buɗe baki, wallahi sanda zaka yi sai ka ji kana jin wani farin ciki. To Allah ne ke ba da shi. Duk wani wanda ya samu abinci zai ci a daidai wannan lokacin, a zuciyar shi baya iya samun wannan farin cikin tsayawa sai mai azumi. Kai ma gwada ka gani radda ba azumi kai ba, ka zo ka ci abincin da maraice ka ji zaka ci irin wannan. Ɗaya kenan na nan duniya. Sai farin ciki wanda mai azumi zai yi yaushe? Sadda zai haɗu da Allah Ubangijinsa ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu yi wannan farin ciki. ‘Yan uwa, mu yi kintsi, mu yi tanaji, mu yi shiri.
Mu ƙara gyara ɗabi'unmu da halayenmu, mu san yaya za mu saita kanmu a wuraren kasuwancinmu da sana'armu da wuraren hiranmu. Yanzu fa ibada da ake yi ta tafsiri, karatun Alkur'ani da yin bayaninsa a masallaci, sai ka tadda wani suna da wani guri inda suke haɗuwa a wannan majalisin, kuma wani malami suka yi andalayi. Na gaya maka ka zo nan, in ka zo nan, nan za ka ji abin da ya dace, amma kaza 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 kaza. Ana karatun, shi yana can yana ƙoƙarin an san kanshi in dan Allah yake yi malam, dan kuma da sunan wai shi ya iya, ana can ana zagin wani, kuma mutane suna azumi. Wallahi mu yi kintsi mu koma zuwa ga Allah, gaskiyar komawa ya zama na duk ayyuka da za mu yi ayyuka ne waɗanda Allah muke nufi da su. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Musulmi yana samun wata irin garaɓasa ta ne ta hanyar azumi. Allah ya keɓe wata ƙofa a aljanna wadda ake kira Rayyan. Allah Maɗaukakin sarki zai yi kira a cikin bayi ranar tashin alkiyama. Ina masu azumi? Masu azumi sai su miƙe. Allah ce ku zo ku shiga ta wannan ƙofa, waɗanda suka yi saboda Allah fa, ku zo ku shiga ta wannan. Azumin Ramadana ne, azumi na nafila ne, azumi na bakance ne, ibada dai ta azumi wadda ka yi don Allah, Allah ya ansa. Idan masu azumi suka gama shiga ta wannan ƙofa sai a kulle ta. Duk wanda azumin shi bai karɓu ba, ba ya da rabon shiga aljanna ta wannan ƙofa. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu shiga. Ba wai wannan ba, manzon Allah ce duk wanda ya azumci wani wuni guda ɗaya saboda Allah, to shi ko Allah Maɗaukakin sarki zai nisanta tsakanin shi da azaba Allah kharifa 70, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In uwa, falaloli na azumi suna da yawa, karewa da karau. Ayar da Allah rama da dakta ya karanta yake bayani akan ta, ta gwada mana cewa ta hanyar azumi bawa yake zama taqi, yake zama cikakken mai tsoron Allah. Tun mutumin da ya siffanta da siffa ta azumi zai wayi gari ya samu kanshi a cikin masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu a cikin su. Azumi yana koya haƙuri, azumi yana koya wato son juna. Duk yadda ka kai sama ka kai ko kowa kana da abinci ba ka da matsala da sauransu, da kayan azumi sai ka tuno yaya fukara uwal masakin, kun dawo daidai da su, za su tuna maka, za ka tausaya. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓa mana ibadojinmu, ka sanya albarka a wannan makaranta. Allah ka gafarta wa malaminmu Malam Abubakar Muhammad Gumi. Wai wato wani bature ya gina wata makaranta a Ingila, da ya tashi sanya wa makarantar suna sai ya sanya mata makarantar Shehu Usman Dan Fodiyo. Sanda za a buɗe makarantar ya yi gayya, hada 'yan jaridu, ya gayyata hada wani ɗan jarida ɗan Najeriya. Sai ya tambaye shi ya ce, ina ka samo sunan da ka sanya wa wannan makarantar? Sunan da ka sanya mata ina ka samo na Shehu Usman? Ya ce kai musulmi ne? Ya ce eh musulmi. Ya ce kana musulmi ba ka zo ake cewa Shehu Usman da ɗan Fodiyo ba? Sai ya ce to ka taɓa zuwa Afirka? A ka taɓa zuwa Najeriya? Ya ce shi bai ma taɓa zuwa Afirka ba, ba Najeriya. Ya ce ca nake ko ka taɓa zuwa Najeriya ka je Sokoto? Ya ce bai taɓa zuwa Afirka. Sai ya ce to ya kasan Shehu Usman Dan Fodiyo? Amsar da ya ba wannan ɗan jarida sai ya ce kai, idan rana ta fito, idan rana ta fito, ya ce tafin hannu baya rufe ta. Ya ce a musulunci ba yadda za ka iya gane yadda Allah ya fito da Shehu Usman Dan Fodiyo da hidimar da ya yi wa addini, ka ce wai ka yi mamakin ma a duniya akwai inda ba za a ci Shehu Usman Dan Fodiyo ba. Wannan abin da ke kwatantawa da rayuwar Malam Abubakar Gumi. Wani abin da nake so ku sani yan uwa, yanzu haka yau a Jami'ar Bayero ta Kano akwai daktoci ga su nan da professors, kawai a rayuwar Malam Abubakar Gumi suka ɗauka, kowane ya ɗauki ɓangaren da ya ɗauka ya rubuta takarda a kanta, za a gabata akan wasu halaye na gargari na koyi na musulunci a rayuwar Malam Abubakar Gumi. Amma kai kana nan Ni ne malami, ni ne kaza, ni ne kaza. Malam bai taɓa daga kai ya ce shi ne kaza ba.
Allah ya ce shi.
Ni ne kaza, amma Allah ya ce malam ne ko bai ce ba? Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Da wannan wallahi muna kyau, muna yi wa malam kyakkyawan zato. La nuzakki ala Allahi ahada, amma malam, rayuwar malam ta yi kyau. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka ansa mashi ayyukan shi. Allah ka ansa mashi ayyukan shi. Wata rana muna tare da wani a Saudiya a cikin harami, sai ya ce mu, Malam Abdul Basir, zo. Sai na zo, sai ya ɗauko min littafin Malam Abubakar Gumi, tarjama ma'anonin Alƙur'ani na Hausa, a cikin haramin Makka ba, a ɓangaren Hausa. Sai ya ɗauko ya ce, dibi abin nan na malam. Shi yanzu in yana ji na ya sani. Na ce mashi, to menene na gani? Ya ce, kai, al'amarin Malam Abubakar Gumi ya yi nisa. Na ce ko da ya gama ya yi addu'o'i, sai na ce, to sai mu je kuma ka nuna min naku. Shi kuma ina nashi? Ina nashi abin da ya rubuta? Dan da tashi he na ja shi muka tafi wurin da ake bada littattafai na aƙida. Nan ma da aka yi sai aka haɗo mana da littafin Malam Abubakar Gumi, Aqidatu Sahiha. Aka ɗauro mana haka. Aka tambaye mu kuma mu 'yan Najeriya ne? Muka ce eh, mu 'yan Najeriya ne. Na waɗi jiha ta, na waɗi jihar wannan. Nan ma aka ɗauko littafin Malam Abubakar Gumi aka haɗa mana da shi. So wannan in akwai abin da yake gwada mana, duk wanda zai yi addini da da'awa ya tsaya ya yi saboda Allah, ya tsaya ya yi saboda Allah. Dibi yadda Allah ya rike wannan makaranta, Allah ya rike wannan makaranta. Duk wanda zai zo daga karantarwar malam ne, duk wanda zai zo almajirinsa, wanda zai zo almajirin almajirin, tafiya ga tana. Allah ka karɓa malam ayyukan nan. Yan uwa, ba zan tsawaita da yawa ba. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa wannan cibiya albarka. Allah madaukakin sarki ka tsare mana addinin mu na musulunci, ka tsare mana aqidar mu ta ahli sunnati wal jama'a. Allah madaukakin sarki, duk wanda ke nufin wannan da'awa da sharri, Allah madaukakin sarki kai mana maganin sa. Wanda yake da rabon ganewa, Allah ka gane da shi. Allah madaukakin sarki ka kashe mu akan wannan da'awa. Allah ka tada mu akan ta tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana kurakuran mu. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, lallai tabbaci hakikatan an amfana daga bakunan waɗannan manyan maluma da Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta mu da su. Amma a ƙarshen magana sun taɓo wata magana da ta so samun zuciya, ta tuna min wani abu. Yau rana ce da ake faɗin waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi Malam Abubakar Muhammad Gumi. Wurin gaya muku ƙwara ɗaya. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wajen malam, ya kawo malam ƙara abokin shi. Ya kara makalla, ya ce abokina ne, amma babban matsala ta da shi yana shan giya. Mun yi da shi za mu zo mu ganka. Da haka na yo gaba ne saboda in gaya maka halin shi, in ya zo malam kar a sauƙaƙa mishi, a yi mai wa'azi, a yi mai wa'azi saboda ya daina shan giyan nan. Malam ya ce to Allah ya sauƙaƙa. Sai ko gashi sun zo, suna zuwa da abokin shi, sun zo daidai lokacin sallah azhar. Malam Abubakar Muhammad Gumi suka gaisa da wannan mutumi da abokin shi. Da aka tashi za a yi sallah, sai Malam Abubakar Gumi ya dibi wannan abokin nashi mashayin giya, sai ce to shiga kai mana sallah.
Ya warware ga ya ce ihi bi mana sallah. Ya shiga gaba ya kabbarta sallah. Aka gama sallah, aka gama gaisawa, aboki na jira malam zai yi wa'azi, zai casa wannan abokin nashi. Shikenan suka gaisa, malam ya shige gida ya ƙyale su. Suka taso suka juya suna tafiya. Mutumin nan yana ta mamaki, in zo in gaya wa malam ga matsalar mutumin nan, amma a ƙarshe bai mu wa'azin ba kuma ya sa shi limanci. Suna hita suna tafiya, sai abokin nan ya shiru, cewa ne ce ba Malam Abubakar Gumi ba ne wannan? Ya ce shi ne. Ce amma wai ya dibe ni ya rasa wanda zai sa limanci sai ko bai san hagiya nake sha ba ne, amma ni ina da mutuncin da malam zai sani in sallah. Kai wani daga yau wallahi na riƙe shan giya. Aji wa'azi ba aya ba hadisi.
Malam kenan.
Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka shafi irin salo na da'awa irin ta malam. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya mana muwafaqa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على النبي الكريم، الحمد لله رب العالمين.